Bawa naka ban so ne.
Tunda baya so na baya son
Baya su yi shi ba ka ce Allah ya tsare ka daga wuta, sai wuta ce ita ma ba ta son ka. Ba ta son ka.
Haka ne. Haka ne.
Sannan wani abu na ban sha'awa wanda za mu gani yana daga cikin abubuwa wanda suke abun lalle ma dukkanin mu lura da su, shine lalle kowannen mu ya lura da wasu lokuta guda biyu.
Mm. A mai da hankali. Mm. Mm.
Daga cikin lokutan nan akwai maganar sahur.
Mm.
Lokaci ne mai daraja.
Mm. Ana an albarka.
Lokaci ne da Allah yake girmama bayinsa, lokaci ne da Allah ke gafartawa bayinsa, lokaci ne da Allah ke biya wa bayinsa buƙata.
Haka.
Daga hadisin da aka samu daga Zaid dan Sabit yake cewa tasaharna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa mun kasance muna yin sahur da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun makama ila salati, sannan daga nan sai mu tashi zuwa ga yin sallah ta asuba bayan mun gama sahur.
Mm. Mm. Misali. Mm. Mm. Na'am.
Har qultu, wani daga cikin sahabbai yake tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kam kana bainal adhani was suhur, menene adadin tazara na lokaci da ya kamata a ce mutum in ya gama sahur din shi a ce alfijir ya bullo?
Eh. Nasa.
Sai manzon Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bashi amsa da cewar qadaru 50 aya, gurgurdan karanta ayoyi 50.
Ayoyi 50. Na'am.
To wannan lokacin lokaci ne mai daraja.
Na'am.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa alaikum bis sahur, ina umurta ku da yin sahur, fa inna fi suhur baraka, domin akwai albarka a cikin sahur. Kada mutum ya ce ni ina iya jurewa ba sai kaza kaza ba.
Gaskiya ne. Da haka ni bana yin sahur ɗin.
Sannan kuma lokacin da ake son a tashi ai sahur ɗin nan gab da fitowar alfijir ne.
Haka ne. Na'am.
Kamar a ce mu tashi, mutum ya tashi daga irin ƙarfe 4, 4:30 ɗin nan, yau wannan lokaci ya zama to zuwa 4:30 mutum da ya yi sahur ɗinsa ya gama.
Rabi in. Mm. Musa ya kammala.
To wannan lokaci ne mai daraja.
Mm.
Kuma an ce hatta dabbobi da Allah yake ba su iko su farka a wannan lokaci, darajar su daban take da sauran dabbobin da ba sa tashi a wannan lokaci.
Mm. Da sauran dabbobin da ba sa farkawa. Mm.
Me ya bambanta su? Wannan tashin da suke a wannan lokaci. Mu duba yadda annabi ke ce mana idan ka je kukan zakara ka tashi a wani lokaci, rahaman Allah take sauka.
Mm. Rahaman Allah take sauka. Gaskiya ne.
Rahaman Allah ne take sauka.
Kuma ita muke nema.
To kuma zaka tarar da Allah ya albarkace su. Yanzu in kace da azumin nan kaji nawa ake yankewa, sun kare ne? Ba su kare ba.
Ba su ƙare ba.
Duk da yadda aka kulle aka ce ba a fita ba a mu'amala, da ka je wurin sayan kaji ga sunan, ko nawa kake so zaka saya.
Eh, mm. Gaskiya ne. Za ka saya.
Allah ya albarkace su.
Gaskiya ne.
An ce zaki kansa idan garin Allah ya waye yakan tashi, to daga nan zai zo ya kalli alƙibla, ba zai tashi daga nan ba sai rana ta fito, sai da ya zama shugaban dabbobin dawa a cikin daji, saboda wannan farkawar da ke a wannan lokaci.
Mm. Dabbobi da yake a lokacin.
Da haka duk mutumin da yake neman, ai da man magabata sun riga sun fice man talabal ula saharar layali, duk wanda yake neman ɗaukaka da biyan buƙata ya haƙura da darerayensa.
Layali. Ɗaukaka. Ne.
To ka haƙura da darerayenka, ba za ka tsaya kai sallar asuba ba.
Gaskiya ne. Za ka tsaya kai sallar asuba kai ta ambaton Allah.
In ka yi sallar asuba ka ɗan jira hantsi ya fito ka yi raka'a biyu ta sallar duha.
Da
Manzo Allah ce in ka yi haka za a baka lada kaman ka samu aikin umara cikakke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
umara. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan babban al'amari ne ka zauna kana ta ambatan Allah daga sallar asuba ɗin ka zuwa bulluwar rana.
Mm, mm, mm.
So da haka muna kira ga mutane to lalle mun samu gara basa lokaci da ya kamata mu yi amfani da shi.
Mm. Na'am.
Sannan kuma li kulli sa'imin da'awa, kowane ma'abucin azumi to yana da addu'a ta musamman.
Azumi. Na'am.
In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Ƙwarai da gaske kowane ɗan adam da ka gan sannan yana da inna li kulli sa'imin da'awatan.
Da'awa.
Lalle kowane ma'abucin azumi yana da wata addu'a ta musamman da Allah ya bashi cewa in ka roki Allah, Allah yana amsa.
Na'am.
Shi ne aka ce falyaqul inda awwalil luqma, sai mutum ya faɗa a farkon lokacin zai yi buɗe bakin shi ɗin nan, ya roki Allah ya ce ya wasi al-magfirata ikfirli, ya ma'abucin yalwa gafara Allah gafarta mu.
Mm. Gafarta mini.
Daman bayan akwai addu'an da ake yi ta buɗe baki, misali mutum ce
Mm. Eh. Za a samu wanda ma eh.
to banda ma wannan ma akwai wannan da yake da wannan hadisin wanda mafi yawa mutane sun kiyaye shi, zan tuna Allahumma salli ala Muhammad wa sallam.
Eh. Sai insha Allah. Eh.
Yau to wannan daga cikin addu'a da zan faɗa, ita ma kanta daga cikin addu'a ta buɗe baki wanda ya kamata ita ma tana da alaka da istighfari, mutane su lazimce ta.
Na'am. Istighfari eh. Mm.
Yawa Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akkartu.
Naqsu aftartu nafsu akhartu haka.
Daga nan sai mutum ya bismillah da sai ce ya ci an buɗe bakin shi.
Ya ce an buɗe bakinsa.
To wannan addu'an da kai da kuma duk abin da yake damun ka ko kake nema a wurin Allah sai ka roki Allah da shi, Allah yana karɓa.
Mm. Masha Allah.
Kuma kaga lalle babban al'amari ne ƙwarai da gaske.
Mm.
Sannan sai kuma akwai wani abu da ya kamata mutane shi ma mu lura da shi a yanayi na fitintunu da hali da duniya take ciki a yanzu.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Shine manzo Allah shi ma yake faɗa kita sallallahu alaihi wasallam, salamatur rajul fil fitna ay yalzima baitahu.
Sallam. Mm. Mm.
Kuɓuta bawa A lokaci irin na bala'oka da fitintunu, irin ko yanayin saɓa Allah ya yi yawa a waje, ko kuma fitintunu bala'oka da sauran sun yawa, shine to kuɓuta bawa a irin wannan yanayi in ya zo, to shine mutum ya lazumci gidan shi.
Saɓon Allah ya yawa. Mm. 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 Ya zama ya zauna a gida. Na'am.
Domin da ka fito ka haɗu da abin da yake za ka samu zunubi, to goma ka zo a cikin gidanka ka samu tsira.
Cikin gidanka gaskiya ne.
Kuma wannan ɗabi'a yana da kyau mu ɗabi'antar da kanmu da kuma mu ɗabi'antar da iyalinmu.
Ta zaman gida. Mm.
Cewa za ka tarar da yanzu a halin da ake ciki sai ga ai ta fito da yara wani lokaci ba ni ba na.
Eh, gaskiya ne.
Amma abin da ya kamata yara suna gida cikin iyali ana ambato Allah, ana karatun Qur'ani, ana ambato.
Eh. Mm. Mm. Mm.
To sannan ko mun samu dama a yanzu wanda ya kamata lalle a yi amfani da ita, a sa kishin ƙasa.
Mm. Gaskiya ne.
Babu asara idan bawa yayi addu'a ga ƙasarsa, babu asara idan bawa yayi addu'a ga waninsa, domin daga cikin ɗabi'ar magabata wasu ma ba sa ma roƙan ma kansu komai, su abin da suke yi suna roƙa ma wasunsu ne.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Haka ne.
Eh, sai ka ce Allah ya taimaki wani, misali sai ka ce shugaban ƙasar mu Allah ƙara mai lafiya, Allah ya ganar da shi, Allah ya ɗora shi ga abin da zai amfane shi, amfani al'umma.
Ya mm. Mm. Al'umma mm.
Shugabannin mu gabaki ɗayan su Allah ya yi musu jagoranci, Allah ya yi musu kaza, ya yi musu kaza.
Inganci. Haka.
To wannan addu'an da kake yi, ai inda ra'a saka, inda kanka lokacin da kake yin ta malakun akwai mala'ika.
Shi ma yana cikin shi ma yana mm.
Eh, hadisu Ummu Abi Darda wanda ke take da lokacin da abokin ɗanta ya kawo mata ziyara, ta ce za ka je aikin hajji ne?
Mm.
Ce eh, zai je aikin hajji. Ta ce to in ka je hajji, Umar hajjin nan ka samu a cikin addu'arka.
Mm.
Domin ta ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na cewa du'aul mar'il muslim li akhihi mustajaba.
Mm.
Addu'ar dan uwa bawa musulmi ga dan uwan shi musulmi karbabbiya ce.
Mm.
Domin inda ra'asihi malakun, a inda kanshi lokacin da kake yin addu'an nan tare da kai akwai wani mala'ika.
Mala'ika.
Kullama da ali akhihi bi khair, duk lokacin da kai addu'a alheri ga waninka, qala lahul malaku, sai mala'ika ya ce da kai walaka mislu zalik, kana da kwatankwacin abin da ka roƙa ma waninka.
Sai mala'ika ce kai ma. Lokacin abin da ka roƙa ma wancan.
Kaga babu asara. To su magabata wasu sai su zauna in sun gana musu ambaci mutane da yawa, su sa su a cikin addu'a, sai kawai sai buƙatar su ta biya, ba tare da su sun ce yi mana kaza Allah ba.
Gaskiya ne. Sai ta sa su cikin addu'a, su ma addu'an na dawowa. Sai ya biya. Sun yi maka kaza ba, gaskiya ne.
Allah ya san damuwarka, ya san bukatarka.
Mm.
Yana daga cikin wannan usulubi da ke sawa wanda ke sa in ka hada da shi sai ga Allah ya amsa addu'ar bawa, irin mutum ce Allahumma irham ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rahmatan amma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kace ya Allah ka yi rahama ga al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rahama wadda take cikakka.
Gaskiya ne.
Kuma yana daga cikin hadisin annabi ƙarƙashin wannan aya fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum.
Gaskiya. Mm. Musu haka
Akwai hadisin da annabi yake cewa duk wanda yake cewa su 27 a rana, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, ya Allah kai gafara ga mu'minai maza da mu'minai mata su 27.
Mm. Ina ce. Na'am. Da mu'minai mata.
To wannan shi duk wanda yake yin wannan duniya ba za ta gagare shi ba, inji annabi Muhammadu.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Akarwa kallahu ga wa'annan gwalagwalan zikirori da addu'o'i da aka yi ta kawo mana, kuma ga lokaci
Da ya yi mana halisa.
gaskiya ne. To babu damuwa, insha Allah za mu samu lokaci na musamman da za mu sake gayyata malam domin mu zo mu ɗora akan wannan maudu'i ko kuma a wani maudu'i na daban. Muna godiya ga Sheikh Abubakar Abdullahi Gora na Maye da aka shigo aka yi mana wannan karatu musamman a cikin wannan wata mai alfarma na watan Ramadana.
Alhamdulillah. Ni ɗan ƙaramin almajiri ne, ba shek ba ne dai, muna tare da malamai iyayenmu, muna tare da su kuma muna girmama su, muna biyayya gare su.
Gaskiya ne, to ba komai insha Allah. To Allah ya mana albarka ga baki ɗaya.
Amin summa amin.
To jama'a, za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani maudu'i. A madadin mahukunta tashar yanci ga baki ɗaya da suka ba da dama gabatar da wannan shiri, muna godiya ga shi malam a Sheikh Abubakar Abdullahi Goran na Maye. A madadin kowa da kowa, sunana Adam Idris Kwar nake cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.